Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan wana, barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa da ni na Sani YSK a cikin wannan bidiyo mai albarka. Wannan bidiyo dan ce zan nuna mana shi ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah, kuma na san matuƙar za ku yi matuƙar farin ciki da jin daɗin kasancewar mu da shi. Menene yasa za mu yi wannan bidiyo? Wannan bidiyo za mu yi shi ne saboda amfanuwar mu, sakamakon cewa a yanzu haka akwai hanyoyin da ake saye da sayarwa na data da kuma airtime, wato katin kira, amma kuma sai ka je ka siya, sai kaga kuma bai maka wani quality ba. Sometimes za ka je ka sayi data, ka yi browsing, nan da nan sai ga an sha mule maka kuɗin ka ya ƙare, ko kuma ka sayi katin kira, nan da nan babu kuɗi, an maka shafi muliyar kuɗin ka ya ƙare. So insha Allah wannan ba irin wancan ba ne, wannan tsari ne insha Allah wanda nace zan nuna mana shi, kuma zaka iya ɗaukan shi a matsayin sana'a. Idan kana da shagon POS, kana da shagon yin caji, sannan kana da shago na provision, kai dukkanin wani sana'ar da kake yi zaka iya ka ɗauki wannan ita ma a matsayin sana'a, domin ka ga ba wani abun da zaka dinga biya ana yi maka da kwansa ba ne. A wayar ka ce kawai zaka dinga saka kuɗin ka kana amfani da abunka, kuma kana iya saida ma wasu, kana dan samun riban ka insha Allah. Kuma wannan hanyar ce zan koyar da mu cewa zaka iya kai firinta na katin kira, wato idan misali kana da ₦10,000 a ciki, kana so ka yi firinta ɗin katin sa ya fita maka a kati, kuma a baka riban ka, kuma kai ma ka dinga sayarwa kuma kana samun riban ka, shi ma a haka zaka koyar da kai insha Allah. A ₦10,000, 5,000, 2,000, 1,000, kai dukkanin iya ƙarfin ka, iya yadda ka ga dama za ka yi shi insha Allah. Wannan hanyar garanti ce, ba wata cuwa-cuwa ko ha'inci a cikinta. Kamar yadda zan nuna maka, Hausa sun ce gani ya kori ji, da idonka zaka gani kuma ka tabbatar da shi insha Allah, kamar yadda ni ko na ɗauki alƙawarin ce zan nuna mana shi in Allah ya yarda. Kun sani da cewa na saba kawo mana hanyoyin da za mu dinga samun kuɗaɗe da shi, muna dan samun riba, sakamakon zamani yanzu bai kamata a ce kana da waya kullum kana biyan kuɗin caji, ko kuma dai tana shanye maka datan ka, kai kuma baka da wata hanya da za ta dinga kawo maka dan wani commission na ribar wannan wayar taka ba. Gaskiya shi yasa na ga ya kamata in koyar da mu yadda mu ma za mu dan dinga samun wani kaso daga ciki. Kuma ko da ba za ka yi sana'an sai da data da wani kati ba, a iya kai karan kanka ka dinga saya ma wa kanka, za ka samu sauƙi sosai sosai insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, wannan abun da zan koyar da mu yanzu a gaba da bidiyon da zan koyar da mu, ina roƙonka da ka ɗan yi haƙuri ka danna min subscribe in har fa baka danna min ba. Idan ka danna min kuma to na gode. So amma ka ɗan danna min like, shi ma na gode. Mu shiga cikin bidiyon nawa kai tsaye domin ganin yadda za ka yi al'amarin nan. So da ƙarshen bayani, wannan bidiyon da zan koyar da kai insha Allah a yanzu haka bidiyo ne, wato project ne wanda zan koyar da mu, wanda na yi bincike na tabbatar da ingancinsa, sannan kuma na ce zan kawo domin 'yan uwa su ma su amfana da shi. Shine haƙiƙanin gaskiyar bayani. Kuma kamar yadda na nuna maka cewa za ka sayi katin kira, za ka sayi data, sannan kuma za ka iya ka yi firinta wato na kati. Wato menene firinta? Wannan lambobin kati da zaka je wajen mai shagon ka sai da kati ka ce a baka kati ka saya, ka saka lambobin a wayarka, to kai ma zaka iya kai firintan shi da sunanka na Zain ne, na MTN, na Glo, na duk wani network, zaka iya kai ma ka yi shi insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma ina roƙon kai dai kai haƙuri, ko da bidiyon nawa zai tsayi, ba ma wani tsayi zai ba in Allah, saboda na takaita yanzu ba zan dinga yin bidiyo mai tsayi ba, sakamakon kada na ɓatawa mai kallon channel ɗina lokaci. Ni ba ɓata lokaci wannan channel ɗin nawa. Na ku dai Mai Alfarma TV, Sani YSK. Ku danna min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa. Na gode kuma muna tare. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka, barkan mu da sake kasancewa da ni na Sani YSK. Kamar da na wuce zan nuna mana yadda za mu yi registration na wannan tsari, yadda za mu koyi sayarwa da data da kuma airtime a cikin farashi mai sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Kai tsaye zaka shigo Play Store ɗinka kamar da kowa ya saba yin downloading. Wannan shine dai Play Store. Zaka zo ka taɓa wannan Play Store haka. Idan ka taɓa shi kamar yadda na taɓa shi naka, zai buɗe maka waje ne kamar haka. Bayan ya buɗe maka waje kamar haka, sai ka zo nan ka rubuta Bilal Sada Soap. Kana rubuta Bilal Sada Soap, ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe maka. Bayan ya zo zai ɗan yi downloading, sai ka zo wannan inda aka open ɗin nan. Ni na open ne, kai naka zo install. Idan ka install ɗin shi zai ma open. Idan ka open kai tsaye, sai mu shiga cikin sa kai tsaye. Bayan ka shiga cikin sa, zai nuna maka waje kamar haka. Sai ka dan tsaya ka dan sakamakon network. So nan gurin da ni na riga ina da wannan account ɗin, shine ya riga ya buɗe mun. Amma yanzu sakamakon register nake so in nuna maka kai tsaye kai tsaye. Bari nuna maka yadda za mu yi register yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba.
Idan ka shiga, idan ya buɗe maka, zai nuna maka waje, wato ma'ana signing up, da kuma zai nuna maka login da kuma signing up, signing in da kuma sign up, sign in anan, sign off anan, kai a haka zai nuna maka. Amma tun da ni sabon rijista zan yi, gashi nan, bari mu je mu yi signing up din mu anan wajen kai tsaye. Bayan ka shigo yana maka sign up kamar haka, zaka zo nan gurin ka rubuta cikakken sunanka. Ni yanzu bari na rubuta sunana da zan yi amfani da shi a nan gurin. Bari na gurin rubuta Muhammad SK. Na rubuta Muhammad SK, sai yanzu nan gurin kuma sai na rubuta Muhammad, sai na rubuta Muhammad JK haka misali. Ya ɗan yi short, sunan bai yi daidai ba, to sai na rubuta haka dai. To sunan a haka zan bar shi. Username sai na rubuta, na bar shi haka. Wannan wajen saka lambar waya ta ce, sai zan saka lambar waya na kamar haka. Bayan na zo ka saka lambar wayar ka kamar haka, wannan wajen email ne misali, shi kuma email na zo na rubuta kamar haka. To bayan ka zo kamar ka rubuta email ɗinka, nan gurin zaka rubuta cikakken sunanka da sunan mahaifinka. Gashi dai abu na farko, nan gurin zaka saka sunanka da sunan mahaifinka, nan kuma zaka saka sunan inkiyanka, nan kuma zaka saka lamban wayarka, nan kuma zaka saka email ɗinka, nan kuma zaka saka sunan wanda ya gayyace ka. Misali ni na gayyace ka, to sai ka zo ka rubuta Sani YSK kamar da ka gani haka zaka rubuta. Akwai wani commission da za a baka matuƙar ka saka wannan referral code ɗin nan. Nagode, nagode, ina roƙonka da ka saka shi. Bayan ka saka shi kamar haka, sai ka zo ƙasan nan. Wannan shine wajen passport, sai ka zaɓi passport ɗinka guda bakwai ko guda shida da kake so ka yi amfani da shi. Ni yanzu bari in zaɓa nawa. Bayan ka zaɓa naka kamar haka, so shikenan, alhamdulillahi, sai ka sauko ƙasa ka yi. Bayan ka gama, sai ka zo wajen continue nan, sai ka taɓa shi ka ga abin da ya yi da abin da zaka gyara. So ya nuna mun cewa already wannan suna an yi amfani da shi. To yanzu bari in canja wani sunan da ba a yi amfani da shi ba. An yi amfani da wannan sunan da na saka ɗin na haka, to bari na saka haka. Bari in saka wani suna a nan gurin. To na riga na yi gyaran da nake tunanin akwai matsalan a kai, sai yanzu in sake turawa in gani. Duk dai in akwai gyara ma zai nuna maka. Wannan username ɗin shi ita ma an yi amfani da ita. So yanzu dole zan canja wani username ɗin da na san ba a yi amfani da shi ba. So haka za ka duba dukan matsalan ka dai, sai ka bi ka ɗan gyaggyara. To wannan wajen saka username nan ba a saka space a gurin, kamar da na gaya maka a nan gurin za ka saka sunanka ne kawai a haɗe gaba ɗaya ba tare da ka saka space ba. So sai ka zo ka yi continue, sai ka ɗan tsaya kaɗan, ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka ne. Idan network ɗinka mai ƙarfi ne, ba zai daɗe ya ɗauki lokaci kamar yadda na wannan ya ɗan ɗauka ba. So alhamdulillahi ya riga ya yiwu. Sai ka zo nan gurin ka saka pin ɗinka da zaka dinga amfani da shi. Mu yanzu bari mu saka namu wanda zamu dinga amfani da shi. Mun saka pin ɗinmu wanda zamu dinga amfani da shi. So alhamdulillahi ya riga ya buɗe mana wannan gwaji, ya buɗu. So da farko zaka zo kan kana son kai depositing na kuɗi a cikin wannan wallet ɗin, zaka zo ka ɗauki wannan number sai ka rubuta ta a jikin takarda, ka je gun mai POS, ko kuma kana amfani da wani banki sai ka je kai tsaye ka tura masa kuɗi a ciki. Idan ka je zaka yi transfer ne, transfer da zaka yi zai tambaye ka lamba account, sai ka saka wannan. Zai tambaye ka wani banki, sai ka saka Kuda Bank. Kana sakawa zai baka Bilal Tsada Soap da sunanka da ka yi amfani da shi. Idan kuma ba Kuda kake so ka tura ba, kana amfani da Moniepoint ne, so sai ka ɗauki wannan lambar, gashi na wannan number na farko, wannan number sai ka rubuta ta. Idan ka rubuta wannan lambar, sai ka zai tambaye ka suna, sunan kuma zai nuna maka Bilal Sada Soap, sunanka da ka saka, sai ka tura. Haka dai gashi nan, in Wema ne ma gashi nan dai, duka wannan bankunan da zaka saka kuɗi a cikin su ne. Bayan ka kammala, ka je ka saka kuɗi a ciki, zai nuna maka balance ɗinka a sama ne. Yanzu kaga balance ɗin mu 00 ne. Bayan ka kammala haka, za mu zo wajen nan sai da data ne, inda aka rubuta data bundling ɗin nan, sai mu taɓa data bundling ɗin nan kamar haka, sai ka ɗan tsaya. Bayan ka ɗan tsaya kamar haka, zai ɗan ɗauki wani lokaci saboda network ɗinmu. Zai buɗe mana network ɗinmu daga baki ɗaya a saman nan. Bayan ya buɗe mana network ɗinmu a saman nan, gashi nan kamar yadda kuke gani wannan guri haka, sai ka zo wannan guri ka saka Sai ka zo ka zaɓi wannan MTN ɗin nan, sai ka taɓa MTN ɗin nan haka. Bayan ka taɓa, sai ka zo wannan guri, sai ka saka lambar wayarka a nan guri da kake so ka tura wa kuɗi ya shigo ciki kai tsaye, wanda kake so ka tura wa data, sai ka saka. Ni yanzu zan saka wannan number. To bayan ka saka wannan number kamar da kuke gani, bayan ka saka lambar wanda kake so ka tura wa kati data, sai ka zo ka taba SME ɗin nan. Bayan ka taba SME ɗin nan, zai buɗe maka kamar kaga. Na farko naira megabyte 500 ne zai baka naira 112. Na biyu 1 gig ne zai baka a naira 200 da naira 16. Na uku zai baka 2 gig ne a matsayin naira 436. Sannan idan Glo ne ma kake so, ka zo ka taba lambar Glo haka ka tura, sai ka zo ka taba gift ɗin nan, sai ka taba haka. Gashi nan farashin shi mai sauƙi a nan guri, corporate nashi a gashi nan akan naira 115. Idan Airtel ne kuma, gashi nan zai baka akan naira 200 ne ma 1 gig. Na mobile zai baka akan naira 150 ne ma. Gashi nan zai baka akan naira, zai baka akan nawa? Zai baka akan naira 1 gig zai baka akan 144 ne ma na Etisalat. Wannan tsarin kenan. Bayan mun gama, za mu tafi mu je kai tsaye mu nuna muku yadda za ka sayi katin kira. Bayan ka gama, wannan shine na uku. Wannan na biyu ba mu yi alƙawarin yin bayani akan sa ba, amma shi ma za mu yi amfani wata rana da shi, recharging to cash. Sai ka zo ka taɓa wannan guri inda aka rubuta airtime ɗin nan. Airtime network ne, wato in kana son ka saya wa mutum katin da zai dinga yin kira da shi. So idan ka zo ka wannan guri network MTN, sai ka taba MTN. Wannan na farko shine MTN. Sai ka zo ka taba mobile number ɗin nan, sai ka taba shi kai tsaye haka. Bayan ka taba shi haka, zai baka damar da zaka saka lambar waya. Bayan ka saka lambar waya kuma, zaka zo nan guri inda aka rubuta amount, sai ka saka kuɗin da kake so a ciki. Bayan ka saka kuɗin da kake so a ciki, sai ka zo inda aka rubuta wannan purchase ɗin nan, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, to yanzu misali dai, yanzu kai tsaye dai maganin wannan dai, bari in saka lambar waya ta a nan gurin yanzu haka. To yanzu bayan ka saka lambar waya kamar haka, sai ka zo wannan guri, sai ka rubuta kuɗin da kake so. Yanzu bari mu saka naira 200. Yanzu gashi nan zan sa wannan lambar 200, lamba ce ta MTN. Bari mu ga a nawa za su ban. Ka kalli, naira 2 ne riba ta. Kaga in an ban 210 kuma, kaga ina da riba mai ɗan yawa dai haka dai. Ka kalli, ina yin continue a nan gurin kamar haka, za su yi mun saka pin ɗin da suka ce in saka guda huɗu. Bayan na kammala rijista, ina saka su, gashi nan kamar ni na haka zai tafi kai tsaye. A yanzu haka za ga message ya shigo cikin wancan wayan, message ya shigo cikin wannan wayan nawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan Glo ne haka za ka yi, in Airtel ne haka za ka yi, in Etisalat ne haka za ka yi. Ga sunan lambobin a nan gurin gabaki ɗayan su haka. Wannan in kana so, da farko za ka taɓa nan saman nan, wannan kan MTN, sai ka zo ka saka lambar waya, sai ka zo ka saka kuɗi, sai ka tura a nan wajen haka. In akwai ƙarin bayani za ka iya kami a description ɗina. Bayan mun gama da wannan, sai kuma abu na uku da na yi alkawari zan yi bayani akan shi, wato shine wannan recharging card. Wato recharging card wadda za ka yi printer ɗinta ka cire shi a kati. Idan ka zo wannan guri, sai inda aka rubuta recharge nan, sai ka taɓa shi kai tsaye haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka ɗan tsaya haka. Bayan ka ɗan tsaya, za ka zo wannan guri. Idan network ɗin ya gama buɗe maka haka, za ka zo kawa da farko dai kamar da nuna mana a can wajen, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa haka, wannan planning, sai ka zo ka taɓa planning. Idan ka taɓa planning, zai nuna maka farashi. Gashi nan zai baka shi a yadda ya baka a can gurin. Naira 100 zai baka a 98, 200 zai baka 198, 500 zai baka 495. To yanzu ya za ka yi? Misali ina son na cire katin ɗari ɗarin nan guda 500, sai in taɓa shi haka. Sai yanzu wajen quantity ɗin sai ne haka, sai in saka 500. Kaga ka saka 500, wato katin naira ɗari ɗari nake so in cire guda 500. Nan kuma katin name ne, sunan jikin katin da yake ɗan fita. Sai na rubuta wato Alfarma TV card. To Alfarma TV card kawai kai tsaye, sai zo ne punch chance ɗin shi a nan gurin. So gashi nan, alhamdulillah, zai nuna maka. Gashi nan zaka cire katin MTN na ɗari ɗari guda 500, sunan katin Alfarma TV, na naira akan naira 190, ai ɗari da akan naira 98. Gashi nan kuɗin katin a nan gurin, kaga 4,900. Kaga kana da ribar 1,000 kenan. Ka gani, kana da riban 1,000, ka kuma zaka sayar shi 5,000 ne. Kaga kana da riban 1,000, duk katin 5,000 kana da riban 1,000. Kaga wani yana da matuƙar riba sosai sosai. Kana taɓa continue nan wajen haka, sai ka saka pin ɗinka. Kana saka pin ɗinka, za su turo maka shi a flat yadda ka gan shi nan zai rubuta, su turo maka shi a katinsa da yadda za ka yi downloading ɗinsa, ka je ka printer ka cire, ka yi yanka da scissors, ka sayar da shi kuma farashi Mai kyau, kuma kati ne ingantacce, bai da wani matsala. Haka kuma duka idan ma na 500 500 kake so ka yi, nan gurin dai anan dai zaka je ka yi. Nagode, nagode yan uwa. Wannan bidiyo kada ya tsayi, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma za ku yi wannan amfani da wannan applications ɗin. Kar ku manta dai wajen saka refinery code ɗin na refinery username ɗin nan, za ku yi amfani da Sani YSK ne. Nagode, nagode. Alfarma TV tana alfahari da ku. Mu kasance a cikin wani bidiyoyin mu na gaba da zaran mun ɗora. Nagode, nagode.